Gudu yake akan wani farin doki mai matuƙar kyan gaske, da ka gan shi ka san a ruɗe yake. Wata mace ce a bayan shi ta ƙanƙame shi, sai zaro ido take, yayin da shi kuma sai ƙara ƙaimin gudunsa yake. Da zaran an hau tudu ko tsauni, sai matar ta ƙara riƙe shi da hannu ɗaya. Da ƙyar ya samu wani kogon dutse ya shige, ga dukkan alamu matar naƙuda ne take yi, domin kuwa ɗauke take da ƙaton juna biyu da na hango. Ƙaran dawakai ne da ya ji ya sa sun tunkaro inda kogon yake, ya sa ya toshe wa matar baki da hannun shi. Ganin tana kuka duk jikinta yana ɓare, mutanen nan suka gama dube-duben da za su yi. Wani daga cikinsu ya ce, "Sun yi nisa sosai, mu koma kawai." A laɓen da suke babu wanda ya motsa har suka tafi, sannan ya cire hannun shi daga bakin matan na wanda tuni naƙuda ya zo mata gadan-gadan. Allah cikin ikonsa ya ji ƙarar ruwa daga ɗaya ɓangare na cikin kogon nan, da mayafin ta ya tafi hanyar da gudu, kafin ya dawo har ma ta haifu yarinyar cikin jini a kwance a ƙasa, ita ma uwar a kwance. Ruwan da ke jikin tsumman nan ne ya watsa mata a fuska ta farfaɗo. Shi da kanshi ya gyara yarinyar ya miƙa mata, murmushi take ta yi hamdala, amma hawaye ne yake ta zuba a kuncinta. Ta sumbaci yarinyar ta rufe idonta, hannunta ta sa ta damƙe hannun mutumin nan wanda kana ganin shi kaga sadauki ingarma. Salati take yi, nan take kuwa rai yayi halinsa. Wani uban ƙara, firgitaccen ƙara mutumin nan ya saka wadda duk kogunan sai da ya ɗauka. Ya kifa kai a cikin matar nan yana ta rusa kuka mai ban tausayi, idanun shi ya kaɗa ya rine tamkar garwashi. Ya miƙe tsaye ya jinginu da kogon dutsen nan, ya ɗaga kanshi sama cikin murya mai firgitarwa ya ce, "Masarautar Kalahari, sai na musayar da ku, na musaya muku jin daɗin ku da walwala, na raba ku da jin daɗin ku. Na lashi takobi da ikon Allah sai Jasina ta zamo ciwon ido ga azzalumai. Na rantse da girman Allah sai Jasina ta zamo ciwon ido ga Sarki Jalaluddin." To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan farko kenan daga cikin littafinmu na farko, wato Jasina, littafi na ɗaya. Farkon labarin kenan. Kun ji dai uwanta kan ta mutu. Don haka ba abin da zan iya cewa sai dai in ce kawai mu je zuwa cikin littafin Jasina, littafi na ɗaya, domin jin wannan ɗan takaitaccen labarin. Don labarin ba wai wani mai yawa ba ne. Fata na dai saƙon da ya ke ciki ya isa ga mutanen. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. To shi kenan, mu shiga cikin asalin labarin ɗin kai tsaye domin ganin me zai faru. A masarautar Kalahari, babbar masarauta ce wacce ake sako ta a cikin matsayin farko a cikin jerin masarautu. Tana cikin manyan masarautu mai cike da tarihi ba kaɗan ba, mayaƙa da kuma kayan ma'adanai na ƙasa kamar irin su lu'u-lu'u, gwalagwalai da dai sauransu. Sarki Hamid shi ne yake mulkin wannan masarauta, mutum ne jarumi mai matuƙar tausayin talakawarsa, gashi kuma da mugun ƙwarjini. Sarki Hamid shi ne ɗa na biyu kuma na ƙarshe a gun mahaifinsu, ma'ana yana da wani wa mai suna Jalaluddin, wanda ya kasance baya son talakawa, kuma shi duk abin da zai yi in dai ba don ya musguna wa talaka ba ne to baya buƙata kuma baya so a yi shi. Son zuciyan shi ta yi yawa, hakan ya sa ma da aka tada ba da masarauta sai dattijan gari suka zaɓi a bawa Yarima Hamid. Kasantuwar ɗabi'unsu sun bambanta daban ne kwata-kwata, Jalaluddin bai cancanta ba ya mulki Kalahari. A fuska Jalaluddin ya nuna babu wani abu, amma dai na ciki tana ciki, domin kuwa zuciyarsa ta farfasa take yi. A nan ne kuma ya ƙudiri aniyar ganin bayan Hamid. Bayan an naɗa Yarima Hamid a matsayin sarkin Kalahari, Jalaluddin ya fuskanci cewa matar Sarki Hamid, Sarauniya Jasina, tana ɗauke da juna biyu. Hakan ne ya ƙara tunzura shi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, ko baccin kirki baya iya yi. In har Hamid ya samu magaji to tabbas babu makawa ko ƙamshin masarautar nan ma zai daina ji. Cikin Sarauniya Jasina ya shiga wata 9, haihuwa ko yau ko gobe. Tana zaune cikin ɗakinta.
Mai cike da kayan ado da ƙyalƙyali, Sarki Hamid ya shigo. Mutum ne mai tsayin gaske da kyakkyawan fiska wanda ba sai na tsaya misalta muku shi ba. Haka zalika Jasina ma kyakkyawa ce, kasantuwar a ƙasar ɗin ma ya auro ta. Zama ya yi a kusa da ita yana zolayanta, suna ta hira na cikin jin daɗi. Ba su ankara ba suka ji ihu da ƙara ta waje, tare suka miƙe da firgici. Jasina ta riƙe Hamid ta ɓoye a bayan shi. Jikinta sai rawa yake yi, yayin da shi kuma ya zare takobin shi ya riƙe yana dube-dube don ya ga ko wani abu ne zai shigo. Kwatsam suka ji an banke ƙofa kamar daga sama. Mutane suka yo kansu suka kaure da faɗa, gashi mutanen fuskar su a rufe yake. Da ƙyar ya iya fisge mayafin ɗaya daga cikinsu. Abin da ya gani ne matuƙar girgiza shi, ya bashi mamaki. Amintaccen shi na fada, wato Zakar, da wasu waɗanda ya tabbatar fadawan shi ne, da kuma sarkin yaƙi, su ne suka shigo masa. Dama kuma an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ya fisgo Jasina suka fita, yayin da mutanen nan suka bi bayan su kai. Ganin Jasina ta gaza tafiya ne ya sa kwantar da ita bayan wani ƙaton tukunya, ya ce yana zuwa. Da sanda ya fita daga wannan wajen har ya isa wurin dawakai. Fitowa kawai ya yi da wani kyakkyawan ingarman doki ya nufo su, fari ne mai kyau fes. Ya shafa kan dokin sannan ya haura, shi ma ya nufi inda ya bar Jasina. Ya same ta yadda ya bar ta cikin ciwon naƙuda wanda take. Take umarci dokin ya kwanta, yana hawa ko yana kwanciya kuwa daidai yadda Jasina za ta iya samun sauƙin hawa. Ta daidaito a dokin kafin su ankara suka ji harbin kifiya ta caki Jasina ta gefen ciki. Ganin sun fara bar musu ne yasa ya fita a ɗari. Dokin nan ma su ma dawakai suka hau suka bi bayan su har suka samu suka shiga wannan kogon dutse da a nan ne aka yi aihuwa. To, takaitacce kenan farko. Kun ji, wannan shine asalin labarin Jasina. Hamid ya ɗauki gawar Jasina ya fito bakin kogo ya tsaya, kasantuwar bai taho da komai ba daga shi sai takobin shi. Haka ya dinga tono da takobin nan har rana ta fito. Ya yi gumi ba na wasa ba, duk hannun shi ya salube ya yayyanke, saboda har ya gama tono bai yi wani abu ba. Sannan ya sallace ta a nan, ya binne ta, ya ɗauki takobi ya koma cikin kogo ya zauna ya kura wa jaririyar yarinyar nan ido. Tsananin tausayinta ne ya ƙara cika shi, kasantuwar ta zo duniya ne lokacin da uwarta take gargaran barin duniya. Gashi shi ba shi da abin da zai ciyar da ita, ga ta kuma abar tausayi ce, kasantuwar baƙuwa ce a duniya. Ya ɗaga hannunsa biyu sama tare da cewar, "Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ga baiwarka ta zo duniya lokacin da zalunci ya mamaye al'umma. Ga baiwarka ta kasance a duniya lokacin da son zuciya ya yi ma kowa yawa. Ga baiwarka ta zo duniya lokacin da kowa burin shi ya ga shi ne a gaba. Ya Ubangiji Allah, ina mai roƙonka da ka raya ta akan tafarki madaidaiciya, kuma ka ba ta ikon kare haƙƙin duk wani wadda aka zalunta a gaban idonta. Ya Allah, ina mai roƙonka ka kare ta da kariyarka, ya Ubangiji." Kukan Jasina ne ya dawo da shi hankalin shi. Sunan mahaifiyarta ya maida mata. Ya je da sauri ya ɗauke ta, ya rasa yadda zai yi da ita bare yadda zai fara wani abu. Kuka take na fitar hankali kamar an ce daga kanka sama. Ya hango wani haske ya hasko cikin kogon nan. Ba daga asalin ƙofar kogon ba ne. Ya miƙe ya nufi gurin kogon ya bi shi. Kasantuwar kogon mai matuƙar girman gaske ne. Abin da ya gani shine ya sa ya zaro idanu, ya ɗaga hannu yana godiya ga Allah. Ya ci gaba da bin wannan wuri, wata sabuwar duniya ce, domin kuwa kogon nan a zagaye yake da wani ƙaton dutse wadda tsakiyar wannan dutse ya kai girman rabin masarautar Kalahari. Gashi kuma jeji ne sosai mai yawan duhuwa. Ga kayan itatuwa kam babu kalar da babu, ga ruwan da ke gudana daga saman dutse. Tsuntsaye sai shawagi suke yi. Ƙara da ihu da ya ji ta wani ɓangare ne ya tabbatar masa akwai namun daji kuma masu mugun hatsari. Jin dokin sai har zuwa inda ruwan nan yake, hannun shi yana riƙe da Jasina. Ruwa ne mai matuƙar kyan gaske, yanda yake gudana shi kaɗai abin kallo ne. A nan ya ɗaure jikin Jasina, dokin shi ma ya sha ruwa, shi ma ya sha. Ya fara tunanin sabuwar rayuwar nan daga shi sai dokin shi Zabil da kuma Jasina, wadda mahaifinta ya maida ruwan kwakwan nan abincinta, shi kuma yakan kama kifi ko kuma nama ya busar ya samu abinci ko kuma ‘'ya'yan itatuwa. Daga nan ya ta rayuwa a wannan jeji a wurin ɗin. Bayan shekara 16 da ya ɗauka a cikin wannan jeji yana kula da ita, zaune yake shi kuma a can masarauta a fadarsa, su waziri sai zuba fadanci ake. Wasu maza waɗanda kana ganin su kasan cewa magidanta ne, sanye suke da kayan da ba su fi a kira su da tsumma ba, suka shigo fada game da zubewa a ƙasa suka kwashi gaisuwa, duk jikinsu sai ɓari yake yi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Allah ya baka nasara sarki, mun kawo ƙaran Yarima, ya takura wa 'ya'yanmu, ko ɗiban ruwa ba sa iya fita saboda da zaran ya gansu sai ya fasa tulun. Shi ne muka." Kafin ya ƙarisa ya ji saukar wani irin mari tas, hakan ya sa ya miƙe a firgice, ya je an sake kurfe shi da wani mari. An sake zube kurfe shi ta kafa, ya zube ƙasa warwas. Sarki ya ja tsaki ya ce, "Ni za ku dubi tsabar idona ku zo min da zancen banza, wai kun kawo ƙaran Yarima? To ba ku isa ba. Wato har an fara sa ma ɗana ido kenan? To ina so ku sani, Rizwan jinina ne, jinin sarauta ne, yana da iko ya taka duk wanda yake so a garin nan, babu mai tanka masa." Ya dubi sarkin yaƙi ya ce, "Me kuke jira da Amjad? Me kuke jira ne Amjad? A je a rufe min su a kurkuku da kuma horo mai tsanani." Da sauri sarkin yaƙi Amjad ya kama hannayensu ta baya ya tasa ƙeyarsu suka bar fada, yayin da Jalaluddin ya koma kan kujeransa yana mai da numfashi kamar wani damisa. Sarkin yaƙi Amjad yana fita da su ya hanyar kurkuku da su, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da wannan zaluncin da ake muku. Na tabbata akwai ranar da za ta zo idanun Jalaluddin sai ya rena fata, kuma sai ya zama wulaƙantacce a idon jama'a." Ya yi murmushin takaici daidai lokacin da suka iso mashigar kurkuku. Ya wuce can ciki da su, sun daɗe suna tafiya kafin su isa ɗakin da za a saka su. Ganin masu gadi na kallon sa ne yasa ya haɗa su, ya hankaɗa su ciki a fusace game da rufe ƙofar, ya juya idonsa cike da ƙwalla ya fice daga kurkukun. A can gefe ɗayan kuwa, gudu take akan doki sanye da baƙin dogon wando mai faɗin gaske ta sama, ta ƙasa kuma a tsoke yake, rigar jikinta ma na ciki dogon hannu ne da shi kuma saƙawa aka yi da auduga, na saman kuma da fata aka yi shi. Baƙin mayafi ne a rataye a kanta wadda har ya zagaye fuskarta kamar wadda ta sa niƙaf. Ba ka ganin komai sai giranta, idonta da kuma saman zirin karan hancinta. Takalmin ƙafarta ta fata ce, ta rataye wata ‘yar jaka a jikinta, sai wani ɗan biri da yake zaune a kafaɗarta yana ta fama da ayaba yana ci. Allah sarki. Tafiya take tana bugun dokin ta baya, yayin da shi kuma dokin sai ƙara ƙaimin gudu yake. Sun daɗe suna tafiya kafin su isa ga mashigar garin. Tana isa ta sauka daga kan dokin, ta kama linzamin doki suka ci gaba da tafiya. Ba su zame ko ina ba sai kasuwar garin. Ta wuce gun wani mai sai da ganyayyaki na magani. Ta miƙa masa jakar, ya karɓa ya ciro kaɗan daga ciki ya shinshina, sannan ya yi murmushi ya ce, "Ya yi kyau Jasina, wannan na'ana'an mai matuƙar kyau ne." Ya sa a cikin aljihun shi ya ciro su lalla ya miƙa mata, ta karɓa ta juya abinta ba tare da ta ce mishi ƙala ba. A cikin kasuwar ta kutsa tana ganin yadda kowa ke gudanar da al'amuransa cikin kwanciyar hankali. Kai tsaye ta nufi gun mai shinkafa, ya auna mata ta karɓa ta juyo hayaniya, bata ankara ba ta hango dawakai kusan biyar sun dumfaro inda suke. Wasu matasa ne a wurin sai ɓarna suke, guda ɗaya daga cikinsu ya sha ado da kaya irin na alfarma, ya fi kowa ado, ya fi kowa ma ta'adi daga cikinsu, suna ta buge mutane suna zubar musu da kayayyaki. Ta gefen Jasina suka wuce game da banki wata mai juna biyu ta faɗi ƙasa, kayan marmarin da ta siyo duk suka zube ƙasa. A fusace Jasina ta dubi mai shinkafan ta ce, "Wannan kuma su waye haka kamar wasu mahaukata?" Mai shinkafan ya zaro ido ce, "Ki rufa wa kanki asiri yarinya.
Wannan shine Rizwan, Yarima Rizwan, ɗan Sarki Jalaluddin. Ta juya ta sake kallon hanyar da suka wuce, tana wani murmushi na ƙeta a ranta, ta ce lallai kam yau kakarta ta yanke saƙa. Mai shinkafa ya ce, baiwar Allah, kina ganin nan garin nan ko? Baki san Yarima Rizwan ba. Murmushi kawai ta yi, ta ɗauki shinkafa ta sa a jakarta, ta juya ba tare da ta kalle shi ba, kuma bata ma yi niyyar bashi amsa ba. Ta nufi gun da matar nan ta faɗi ƙasa, wadda duk an zagaye ta ana kallo, babu wadda kuma ya je kusa da ita bare ya taimaka mata. Kutsawa cikin taron nan ta yi inda mutanen nan suke, da ƙarfin hali ta samu ta shige inda matar take, ta ɗaga ta tana yi mata sannu. Yayin da sauran mutane suka watse daga gurin, kowa ya fara tattara ɓarnar da aka yi masa. Amma kana ganin su kasan a tsorace suke. Duk da Jasina ta fuskanci hakan, bai sa ta girgiza ko kuma ta ɗora wani abu damuwa ba. Ta ɗora matar nan akan doki, ta ja akalar dokin suka tafi. Suna tafiya matar nan na kwance har aka fita, ta kai ta gidanta, ta taimaka mata har ciki, wanda ba wani girma ne gare shi ba, sai dai tsafta. Wani gadon kara ne na gefe guda ta hango, ta ja matar har gurin ta zaunar da ita. Ta tashi ta nufi ɗaya ɓangaren gidan domin nemo mata ruwa, inda aka yi sa'a ta samo komai ta ɗebo mata. Bayan ta tabbatar ta samu nutsuwa ne ta tashi za ta fice. Hannunta matar ta riƙe ta ce, na gode baiwar Allah, amma don Allah ya sunanki? Murmushi ta yi kana ta juyo ta ce, sunana Jasina. Matar ta ɗan jinjina kai ta ce, amma baki tsoro labari ya je kunnen Yarima Rizwan kan cewa kin taimake ni, kin taimaka wa wadda ya wulaƙanta? Zai ce kin raina mar hankali, sannan ya sa a miki horo mai tsanani. Kuma gashi yarinya ce ke, bai kamata kina ƙarama ki jefa kanki cikin hatsari ba. Murmushi kawai Jasina ta yi ta ce, kar ki damu Umma, ni ma ba kanwar lasa ba ce. Idan yana ji da sarauta, ni ma ina ji da ita. Ki kula da kanki, ki daina fita ke kaɗai, domin hakan ba ƙaramin hatsari ba ne. Tana kaiwa nan ta juya ta fice game da rufe mata ƙofar gidanta. Matar ta bi ta da kallo, a ranta ta ce, yau na ga mace mai kamar maza. Yanzu har a masarautar Kalahari akwai macen da za ta iya tsallake dokar Yarima? Girgiza kai ta yi ta koma ta kwanta. Kasuwa ta ƙara komawa ta gama sayayyanta da za ta yi, ta juya domin barin garin. Tafiyanta take cikin nutsuwa. La'asar ta iso kogonsu, ta shige ta nufi inda ta san kullum mahaifinta yana motsa jiki da yamma. Wani ɗan fili ne da yake zagaye da itatuwa, a nan yake koya wa Jasina dabarun yaƙi da iya gudu da yaƙi da komai da farauta. Ta nufi inda yake, ta zari wani ɗan sanda, suka fara faɗansu cikin raha har suka gaji suka bari. Wuta suka hura, tana taya shi gasa kifi, sai zuba kawai take yi, domin duk abin da ya faru a Kalahari sai da ta zayyana mishi. Shi dai bai ce mata ƙala bai ci gaba da gasa kifi. Ganin ba sauraron maganan ta yake ba, ya sa ta miƙe ta nufi wani ɗan duhuwa mai siririn hanya. Gaba kaɗan ruwa ne ya sauko ta saman dutsen. Birinta wadda take kira da suna Zainu yana nan a kafaɗarta yayin da take kutsawa cikin duhuwar nan. Kukan damisan da ta jiyo ne ya sa ta wani irin ‘yar dariya. Dariya ta yi wadda ne kuwa na ce, damisa ne fa a gabanki. Nan take ta kama wani reshe tana leƙo inda ta ji kukan nan, domin kuwa takan ji kukan ne tun tana ‘yar ƙaramar yarinya, amma bata taɓa yin gaba da gaba da wannan gurin ba, kasantuwar daga wannan dutse mai ruwa babu wani guri a gaba, balle kuma ta ce ko daga can take jin kukan. Yau kam, yau dai ba Jasina ba ce za ta fita, mahaifinta Hamid ne zai fita. Duk da ranta baya son haka, amma ta san bata isa ta hana shi fita ba. Kamar kullum ya ɗebi ganyayyakin nan a jaka ya ja Zabil suka fice. Tana wasa da Zainu, su kama wannan reshen su sake wancan, kwatsam ta sake jin wannan kukan damisan. Nan ta ƙudiri aniyar sai ta gano duk abin da inda wannan ƙaran ke fitowa. Dirowa ta yi daga saman bishiyar nan ta hanyar da ta jiyo wannan ƙarar. Kamar kullum a bakin dutsen nan take riskar kanta. Yau dai ta ce ba za ta bi ba sai ta ga menene a bayan ruwan nan da yake zuba, kuma za ta nemo inda wannan damisar take. Hawa ta yi zuwa kan dutsen nan, duk ruwa ya jiƙa ta, amma a haka ta miƙe a hankali, ta miƙa ƙafa ta gaba Ta ji ta dai ta zauna nan ko ta kutsa kai. Zainu ko tun da ya ga ta shiga ruwa sai ya koma gefe yana kallon ta, ita ma bata biya ta kan shi ba, ta yi shigewarta. Wata siririyar hanya ce a ciki sai duhun tsiya don girman da take da shi, amma duk da haka ta shige. Tafiya take har ta tsinkayi wani wuri, sai da ta yi nisa ta je tsakiya, ta juya tana kallon hanyar da ta baro, sai ta taɓe baki ta ci gaba da tafiya kawai. Ta kai minti aƙalla 30 tana tafiya. A wani waje ta sake sunkuyawa don wucewa, amma bata fasa ba, haka ta ci gaba da tafiya ta kai wata 'yar ƙaramar ƙofa wadda aka toshe ta da 'yar ciyawa. Ta sa hannu ta yaye ciyawar ɗin, rana ta kutso ciki tana kutsa, haskenta kuwa ya kutso wadda ya yi ja ya dallo mata ido, sai karewa take da hannunta. Da dabara ta fito daga ramin nan, ta tsaya jikin dutsen tana ba wa idonta abinci. Banda dajin da yake gurin, tana hango wani gini ne mai matuƙar tsayin gaske da kyau. Daga gani ka san masarauta ce, amma gaba yake da dajin nan, shi ma ta hango shi don tana saman dutsen ne ta hango komai. Akwai wata siririyar hanya da ta bi gurin, daji ne mai matuƙar kyau, ya fi ma inda suke kyau. Da gudu ta juya tana dariya ta koma kogon nan, ba ta yi wata wata ba sai ga Zainu yana ganin ta ya tsalle ya ɗane kafaɗarta ya zaman shi. Ita ko ganin yanda ya datti ne ya sa ta nufi inda take wanka a gefen wannan ruwan, ta yi ta wanke jikinta tana wasa da ruwa. Kiran da babanta ya mata ne ya sa ta fita da sauri ta nufi inda ta ji muryar shi, fuska a murtuƙe ce, "Ina kika je?" Ta fara kame kame, ya juya ya bar gurin, bai jira cewar ta babbare kuma ya ji me za ta ce masa. Da sanda ta nufi ɗakin ta game da tura ƙofa, shi kuwa Hamid sai da ya gama kaifa takwabin shi sannan ya wuce ɗaki. Cikin dare ya kasa bacci domin jikin shi na bashi akwai abin da zai faru. Zuciyar shi sai bugawa take, ya rasa dalilin faruwar haka. Ya ɗauki takwabin shi ya nufi ɗakin Jasina. Baccinta take yi, tana ganin shi ta tashi zaune ta ce, "Babana, me ya same ka? Ya na ganka a daren nan?" Murmushi ya kama hannunta ya ɗaura akan takwabinta. Ta ɗaga kai tana duban shi, bai daina murmushi ba ya bar har lokacin ya ce, "Jasina, ko me zai faru yau ɗin nan?" Kafin ya ƙarisa ya ji motsi a waje. Jasina ta fita ta bayan ɗakin ta ture, wai ita ma za ta iya faɗa, ba za ta tafi ta bar shi ba. Ya gaura mata wani mari, tsabar ta rikice ne sai da ta ga wuta, ya ce, "Na ce miki ki tafi ta wannan ƙofa." Cikin kuka ta zaro yar jakarta ta fata ta rataya. Zainu na biye da ita ta fice ta ƙofar baya, shi kuma ya fita domin ya duba abin da ke wakana. Allah sarki! Ai yana fita kuwa saukar itace da ya ji a kansa, wadda hakan ya sa shi sake wani uban ƙara ya zube a ƙasa sumamme. Duk abin da ke faruwa ya faru ne akan idon Jasina, domin laɓewa ta tana ganin abin da ke faruwa. Duk mutanen nan ta ga fiskokinsu, kasantuwar hasken farin wata ne ya mamaye gurin, suka ja shi suka tafi da shi. Nan ta zube tana wasa, tana zubar da wasu zafafan hawaye na takaici. A ranta ta ce, to ya aka yi suka gano inda babanta yake ɓoye? Kafin ka ce wani abu suka yi ta yawo yawensu har gari ya waye. Jasina na idar da sallah ta goge takwabin da Hamid ya bata, ta ji takun mutane. Da sauri ta haye wata bishiya mai duhuwa, Zainu na biye da ita. A hankali suke magana tana jin su. Sarki ya ce mu duba ko akwai ɗansa ko kuma ɗiya, domin matarsa da ciki ta fita ya baro Kalahari. Jin hakan ya sa Jasina ta diro ta hanyar wannan kogo wadda ke bayan ruwa mai zubowa ta dutsen nan, ta shige cikin wannan ramin kogon ɗin. A wannan karo kuwa har da Zainunta a tare da ita. Tana dirowa ya ɗauki ƴar ta ɗauki ƴar ciyawan nan ta mai da shi gurbin nan, ta toshe ƙofar. Ta fara tafiya tana bin wannan hanya da ta gani, kalle-kalle take yi. Zainu kuwa an samu bishiyoyi a hau wannan a hau wancan. Har lokacin ɗin bata daina kuka ba saboda tsoro kar su kashe mata mahaifinta. Allah sarki. Wani irin gurnani da ta ji ne ta gefen hanya kamar na zaki, ai kuwa kwatsam tana juyawa wani ingarman zaki ya diro a gabanta. Ta tsaya cak ta zuba wa sarautar Allah ido. To shikenan, nema hakan ya sa na tsaya in zuba wa sarautar Allah ido, domin zaki ba wasa ba.
Ai mini haƙuri da uzuri, dama na ce muku gajeren labari ne. Mu je zuwa littafi na biyu wadda tare suke da ɗan uwan shi domin jin ɗan takaitaccen labarin Jasina. To shin mahaifinta ya mutu ne? In kuma bai mutu ba, yana hannun sarki kenan? Ya za a yi ta samu labarinta? Wannan zakin zai bar ta ko ba zai bar ta ba? Amsar na littafi na biyu. Mu je zuwa kawai, tare suke da ɗan uwan shi.